Tsatson Kwankwasiya, Obasanjo bai taɓa yin rawa ba. Tun da yake bai taɓa yin rawa a harkar nan ba. To duba da cewar Madugu ya saba goya mutane, daga ƙarshe su zo suna yaƙarsa. Mun gani ko a kwanan nan abubuwa suna faruwa kala-kala. Kaga ka goya mutum ya zo yana yaƙarka. To shi yasa muke so a wannan lokacin, ba ma municipal ba da sauran local government, 44 local government, a tsaya a tantance, a duba tsatson Kwankwasiya, hakikanin tsatso, waɗanda suke halaliya ahalin Kwankwasiya, a ba su takara. Duba da ka zo ka goya mutum, daga ƙarshe kuma ya zo yana yaƙarka, ya ga wai ya ƙoshi, ya yi ƙoshin da har zai iya yaƙarka. To anan muke kira da Madugu ya tsaya ya duba duk wani ɗan takara da za a bayar a 44 local government, a tabbatar da tsatso ne sannan kuma jajirtacce ne.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To ina magana ne akan takara a municipal. Duba da cewar 'yan takarkaru da yawa sun fito wannan neman takara. So, amma mu muna magana ne akan Garzali Musa Obasanjo, duba da yanayi na halin da ake ciki, musamman a siyasa ta wannan lokacin.
Takara wace iri?
Takara ta ciyaman nake magana.
Wace ƙaramar hukuma?
A ƙaramar hukumar municipal Birni.
Wace cancanta kuka gani kuka ga cewar ya dace ya fito don jagorantar mutanen ƙaramar hukumar Birni?
To Garzali Obasanjo kowa ya san shi a Kwankwasiya, duk da cewar ba wani mukami na siyasa da ya riƙe a nan kusa. So amma Excellency Garzali Musa Obasanjo kowa ya sani, duk wani abu naka da ya tashi da kake buƙatar sa a wajen zaka gan shi. Sannan duk wani uzuri da ya taso ma, musamman ko wani sabga ta kaɗa ka da ma'aikata ko wani abu, zaka ga ya je ya shiga ya fita domin ya ga cewar kayi free. Su kaga duk ire-iren waɗannan abubuwan abu ne da ya shafi al'umma.
Baka ganin buƙata ce ta sa yake hakan?
A'a, ai bai taɓa yin takara ba. Bai kuma taɓa cewa yana so ba. Yanzu ma mu ne muke kira ya zo ya fito ya takara domin ya ci gaba da hidimta al'umma.
Ka ce bai taɓa riƙe wani mukami ba, ta ya kake ganin zai jagoranci al'umma masu ɗimbin yawa kamar na ƙaramar hukumar Birni?
To ai Obasanjo gogagge ne. Gogagge ne Obasanjo, cikakken gogagge. Domin duk wasu 'yan siyasa kullum a cikinsu yake. Ya san yadda ake tafiyar da gwamnati, ya san yadda ake tafiyar da tsarin gwamnati. So kaga shi a goge yake.
Kasancewar ƙaramar hukumar Birni na ɗaya daga cikin ƙananan hukumomi manya a jihar Kano wanda kuma ake ji da su a siyasance. Akwai 'yan takarkaru da dama da suka fito neman wannan kujera ta ƙaramar hukumar Birni. Ya kake kallon gogewarsa ganin yadda zai fafata da waɗancan mutane?
To ina mai tabbatar ma ko haɗa su aka yi a ɗaki dukansu ba Obasanjo a wurin, aka ce ya za a yi a fitar da mutum ɗaya, ina mai tabbatar ma dukansu za su aminta, za su yarda da cewar a ba Obasanjo, domin su kansu sun san ya fi su cancanta.
Kantoman da yake kan wannan kujera, al'ummar Birni sun yi maraba, sun yi na'am da yadda yake jagorantar su, kuma a baya-bayan nan an ji cewar kowa ka iya fitowa domin neman wannan kujera. Ba ka ganin cewar wannan kantoma, yadda al'umma suka gamsu da shi, zai ci gaba da jagorantar ƙaramar hukumar Birni babu hamayya?
To mu dai a Kwankwasiya uwa ɗaya uba ɗaya muke, ba wani wanda za mu kushe ko mu ce wane ya cancanta wane bai cancanta ba. Kawai muna magana ne akan wa ya fi cancanta. Wannan shine maganar da muke.
Ai mutanen birni sun yi na'am da shi wannan kantoma da yake kai yanzu.
Ha, waɗanda ya kai kake faɗa, ni ban taɓa ji ba.
Yanzu misali idan suka bayyana shi a matsayin wanda ya fi cancanta, za ku haƙura da buƙatar ku domin mara masa baya?
To ba ma taɓa tunanin zai zama ɗan takara gaskiya. Domin ita a takara shi ma ba ma wani sukarsa a game da cancantarsa ko wani abu, amma akwai tsatso, tsatson Kwankwasiya. Obasanjo bai taɓa yin rawa ba. Tun da yake bai taɓa yin rawa a harkar nan ba. To duba da cewar Madugu ya saba goya mutane, daga ƙarshe su zo suna yaƙarsa. Mun gani ko a kwanan nan abubuwa suna faruwa kala-kala. Kaga ka goya mutum ya zo yana yaƙarka. To shi yasa muke so a wannan lokacin, ba ma municipal ba da sauran local government, 44 local government, a tsaya a tantance, a duba tsatson Kwankwasiya, hakikanin tsatso, waɗanda suke halaliya ahalin Kwankwasiya, a ba su takara.
Duba da ka zo ka goya mutum, daga ƙarshe kuma ya zo yana yaƙarka, ya ga wai ya ƙoshi, ya yi ƙoshin da har zai iya yaƙarka. To anan muke kira da Madugu ya tsaya ya duba duk wani ɗan takara da za a bayar a 44 local government, a tabbatar da tsatso ne sannan kuma jajirtacce ne.
Magana ake ta cancanta, ba magana ake da wanda suka wahalta wa jam'iyya ba. Akwai waɗanda za ka ga sun wahalta wa jam'iyyar amma kuma ba sa amfana wa al'umma komai. Idan aka ce yau ga wanda ya cancanta, wanda zai wahalta wa al'umma, ga kuma wanda ake ganin cewar ya wahalta wa jam'iyya, wanne za ku ɗauka?
To magana kake ta cancanta, magana kake ta cancanta, kuma kamar yadda na gaya ma, ko da 'yan takara ka tsayar ka cewa kuke buƙatar ku fitar da mutum ɗaya a cikin ku, to ina mai tabbatar ma Obasanjo za su ɗauka.
Idan buƙatar ku ta haɗu da buƙatar al'umma, cewar al'umma sun fi son wanda suka ganin cewar ya fi ɗan takarar ku cancanta, za ku mara musu baya ganin cewar sun ɗauko wanda ya fi cancanta ɗin?
To wannan dai, wannan magana kana ta magana a kan abu ɗaya, cancanta cancanta, ai mun wuce wannan wurin.
Yanzu misali, ai akwai wanda al'umma su suke ra'ayinsu, suke ganin cewar shine zai fitar musu da kitse daga rogo. Ba buƙatar ku ba, kuma suna ganin cewar ya fi wancan ɗan takarar taku wanda suke ganin cewa kuka kawo musu cewar su ɗauka ɗin. Shin za ku mara musu baya su
To suwaye al'umma? Suwaye al'umma? Ai mu ne al'umma, mu ne al'umma ai. Kuma muka ce ga Garzali Musa Obasanjo, kuma ina mai tabbatar ma duk wanda ka je kai magana da shi a municipal, mafi yawan 'yan dangwale zaka ji suna a bawa Garzali Musa Obasanjo, saboda muna buƙatar irin su jajirtattu wanda ba za ma ka zo ka latsa su ba.
Ina saƙonka na ƙarshe?
To saƙona na ƙarshe zuwa ga Madugu ne da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, cewar duk ɗan takarar da ya kamata a bawa takara, magana ta gaskiya sai a tantance. Duba da ana yawan goya mutane su zo suna yaƙan mu, a bawa ahali asalin tsatson Kwankwasiya. Wannan shine saƙona na ƙarshe.